Kamin a yaye shi saboda duk wani abu. Kina da ruwan mama, magana a siyo madara a yi mai abu ko daga Saudiya ta fito, sinadaran da a cikin ruwan mamanki babu shi wajen. Ba ki da ruwan mama, to ki je ki samu iyaye kakanni mata su gaya miki abubuwan da aka haɗawa a ci a sha a samu ruwan mama in ana ciwo. Haka ake yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan duka dai cikin bayani ne dangane da waɗanda an ka haramta a aura, haramci har na abada ko. Kaga daga ciki akwai waɗanda suke su 11 ne ta gefen mai shayarwa, to nan ne muka biyo. To shayarwa ga ta, ga ce mini ce mini, ga lokacin da ake shayarwa, ga yawan shayarwa, kuma ga yadda ake sha ɗin. Ba sai yaro ya soki ruwan mama a maman mace ba, sai aka to je kashi na biyu, shafi na 82, shine al-muharramatu mu'akkatan, waɗanda aka haramta mutum ya aura, amma haramci na iyakataccen lokaci, na ɗan lokaci. To su ma waɗannan su ko kashi-kashi su. Kashi na farko, uktu zaujati, ‘yar uwar matar mutum, ‘yar uwar matar mutum, ko yan matarka ko ƙaunar matarka, uwa guda, uba guda, ko uba ɗai ko uwa ɗai, haramun ne ka aure ta, amma haramci na me? Ɗan lokaci. In ka saki ya, kana iya auren ƙauna in gida ana gane ma. Da ka suke gidan ya kashi ya gane ka bi mutum ƙauna ta koyar ta familin nan gaba ne ba su ba sai waɗanda sun fahimci addini ko suna da adalci, akwai da tifa, akwai sani ya kamata, kuma mazajen ragamar gidansu na hannunsu ba hannun mata yake ba. To sun karɓa matsala. To musamman ko da ragamar na ga hannu, sai an gano kai an da gaskiya, yarinya ba ta da gaskiya. In ba ka da gaskiya kan to kai ba ku ƙara maka soyayya ba ka ƙara shawara. Yawa wannan sai kana da gaskiya. Ita ce kawai ana so ne salon alu, ita ce kawai za a wani ba su samu dace. Ta faɗa wa mijin, ta faɗa wa uban, ta faɗa wa uwarta, kuma ya ga tashi da tashi na ai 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 ai, kar ka matsa ka masa ita kawai. In ba ka da aure ce to ta ba sadaki kawai, ba ka sadaki. Sai a wani bi. To ka ga nan yan uba ya gano kai kana da kirki, mutumin addini, addinin ka gawa, musulunci ka original, kuma kana da ɗabi'u na gari. To yana cewa ka je ka magana da kawai yau kuma ku ne ta kawai sai a aure ko a ce ga yaya ta nan ta ka yi magana da ita, ita mai gidan ta rasu. Kada lafiya da wani abu ne. Amma dai ƙauna na gida ya mata tsoro, ya na gida ba ka ƙauna, uwa guda ko uba guda ko uwa ɗaya uba ba a yi, saboda dangantaka za a samu matsala. Ka san mata, duk yadda mata suka san mata allurar kishi motsa musu ke yi. Haka Allah ya halicce su. To kai wannan sai ya lalata dangantaka da suke tsakani. Ka ji abu na farko? Na sai ba shafi na 83, khalatu zawjati wa ammatiha, a ƴar uwar uwar mata, khala, ƙaunar uwar matan mutum ko yar uwar matan mutum ko kuma yar uban matan mutum ko ƙaunar uban matan mutum, shi ma an haramta da aure su, amma haramcin na iyakataccen lokaci. Aka na can a aya duka Allah ya kawo, sai manzon su ya sahabbai suka yi magana, annabi bayani, malamai suka yi bayani. To kai wannan fashin baki ka gaya musu wasu suna da ɗan gungu malam Qur'ani ba za ka gane wannan. Ai don shiga cikin kalubalen da aka yi musu a social media, wani ce yaya ina samu ba zai aure ko mutum ba ɗan uban shi ya ka bari mu zage shi, manzon Allah ce mutum ce ba hadisi. Wasu suka ina ka gano ba ka aure yin uwa ka, ina ka gano wannan? Qur'ani abin da Allah ce uwar da ta haife ka wasu suka ita ba za ka aure. Ina ka gano ba ka auren abin nan, ba ka auren abin nan yar ubanka, ina ka gano wannan? Wannan fashin bakin ayar da ya gaja da ka gano, ina za ka gano ga haramci na har abada ga na ɗan lokaci? Ba ka gano wannan. Haram ma ce kawai sun sani duk da bala ce aka kai, wani al'amari ne na son rai da neman biyan buƙatar rayuwar duniya wanda bai biya. Yau kuka a tuni ya ka take na Najeriya, shugaban kasa buƙatar ka ba ta biya.
Lalurar da a cikin rayuwar ta biyu ta ita. Ta ita. To haka dan rayuwa take. To ya za a yi mutum ya gane wannan? Qur'ani ai ga ayoyin da muka karanta mun ji abin da Allah ya ce. To za a yi ka gano ayoyin nan kaza nan kaza da aka ce da wanda ta shayar ko, to sai ka dawo ka aure yadda wanda ta shayar da su wani suke aure. Wanda ta shayar da kai ta dawo ka aure yadda ba ba ruwan su, yadda ba ba ruwan su, kishi yadda ba ba ruwan su, don mi ba mu Qur'ani. Kaga baran ba ce wannan. Eh, ba magana Qur'ani zalla, wai Qur'ani zalla ba mata ce wannan. Kuma duk wanda ba jahili ba ne, malami ne, yayi karatu ko ɗalibi yana karatu ko ya saurare, yayi yadda da wannan hanya, wallahi ya karatu. Maganar ka ce ba hadisi, magana annabi ba aiki ne ta addinin musulunci a ai haukan mutum kayan kawai da a aiko mutum da Qur'ani ka ce ba zai ce ma komai ba akan Qur'ani, to ai hauka ce. Kai kake magana Qur'ani, don me kake tafsiri? Ba zai yi ba. Allah ya tsare mu. Eh, ce.
Qur'anin ma ya ta hanyar hadisi.
To shi an magana ai an jaji wai da dama to zo nan mutum kayan zane zaka nan. To mu tafi, mun ji wannan ko? Mutum na aure da mace, to bai aure ƙaunar mamanta ya kawo ya hasu, bai aure yar mamanta ya kawo ya hasu, bai aure yar babanta ya hada da ita, bai aure ƙaunar babanta ya hada da ita. Amma in sun karbu ko ta rasu, to yana aure yar uwarta, yana aure ƙaunar mamanta, yana aure yar babanta, yana aure ƙaunar babanta. Kaga haramci ne su waɗancan na me ɗan lokaci. Ja na nawa kenan? Na uku kenan. Almar'atu mutazawwija bil ghaibi, matar da take aure da wani matan aure, ba magana ka aure mata aure ba. To wanda aka ce ba aure, kaga haramci ne na me ɗan lokaci. In miji ya sake ta ko ya rasu, shi ke za a aure ta. Yawwa. Ko kuma awil mu'tadda lil ghairi, ko kuma wadda take idda ta mi ta wani da ya sake ta, ko kuma ta wanda ya rasu. Sai malam ya ce maka illal musabbiya, sai wanda aka kamo bai wa kenan, sai wanda aka kamo. Ya ce aka yaki kafirai, aka samu nasara a su jihadi wanda ya cika sharuɗa da ƙa'idodin musulunci, sai aka rubuci kafirai da su da matansu da ɗiyansu a kamo. To waɗannan duk da canza da sun da su da kafirai akwai aure tsakani, to da an raba ta zo cikin ganima ka bai waƙa ce, to nan ba matsala, nan ba gani ba matsala, shi ke nan ta zama bai wanka. To bai wanka kana iya bi, kana iya saka in ka ga dama kuma kana auren baiwa ka yanta ta kuma ka aure ta, in ka ga dama tana nan baiwa kuma ka aure. Iyaka da ta yi mama da ta zama wani jiran take in kana su kawai ta zama wani, ba a kyautar ta ba, a sai da ita ba, a gadon ta. Shine jago. To sai abin nan, wazaujatul kafir idan aslamat, da matar kafiri in ta musulunta. Ya ci gode a yana nan layin jami'i. Eh, da matar kafiri in ta musulunta, wani da wancan da man kafirai ne, Yahudawa ne ko Kiristoci ne, to ita sai ta musulunta, shi kuma bai yi ba, bai musulunta ba. Kaga babu aure tsakanin su. Tana musulunta, ya ci bai musulunci ba, sai ya sake ba, igiya ta kace da ta aure ta kace, shi kenan za ka aure ta. Abinda da ake jira, ka bari ta yi abin nan, eh, ta yi idda, ta yi jini, shi ya ake jira, kada ya zan tana da juna biyu na wancan ne. To nan za a yi ba ta ai wata wani ce bai sake ta ba, tana musulunta, an raba tsakanin su. To mutane ja sai da ita ta nawa kenan? Na nawa kenan? Na huɗu shine al-mutallaqatu thalathan la tahillu li zawjiha illa idza tazawwajat ghayrahu zawjan aminan zawajan sahiha. Wadda aka saka saki uku, to ba ta halatta ga mijinta da ya mata saki har aka kai uku, sai fa in ta yi aure, ta auri wani wanda ba shi ba, kuma aure ingantacce. Shi ma aure da akwai kura kai ne, ko an sako ta ko ta yi to na farkon da bai saka aure ta.
Ya saki mata ta yi saki ya kai uku, to shi kenan ta haramta gare, bai aurenta, amma haramci na ne ɗan lokaci. Idan ta auri wani aure lafiyayye sai ya sako ta ko ya rasu, to yana sake komawa sai ya aure ta. Kuma da sun yi auren igiyoyi sun dawo kuma gaba yanzu fresh, can gaba ba ta bai sun dawo fresh. Sai na biyar kenan ko shine a al-mushrikatu hatta tuslim. Mushrika sai ta musulunta. Musulmi bai auren mushrika. Mushrikan nan waɗanda banda Ahlul kitabi, ba yahudu ba, ba nasara ba, duk wani addinin da mace take a kai ne, in dai ba yahudanci ko nasaranci ba, to kai musulmi ba. Haka nan wanda cikin musulmai take, kowa yanta da kakanninta kowa ta ma musulma ce, sai ta yi ridda ta koma wani addini ba musulunci ba, ko ta shiga harkar tsafi da shirka da Allah, abubuwan da dai mu a musulunci kafirci ne, shirka ne. To da zaran mutum ya sani an kare, ba a aure tsakanin mutum da ita, ba za ka aure ta ba sai in ta yi ne, sai in ta bari ta mutu kalmar shahada ta dawo musulmi. Mun gane ne sosai. Musulmi yana iya aure bai Yahudi, halal, jaiz. Musulmi na iya auren kirista mai zuwa coci na musulmi, jaiz. Waɗanda su a su ne banda su, duk wata wanda ake cewa kafira ce, in dai asalinta ba yahudanci ba da nasaranci, ba a su. Don me? Wancan kaga asali suna da littafi, sun yarda da akwai Allah, sun yarda da manzannin da aka aiko musu. Matsalar manzonmu da littafi, duk abin da kake ji, za a mutu, za a tashi, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, duk sun sani kuma sun yarda. Amma wanda ba haka ba tana ma iya cewa ina ai aljanu suka kaza, sai ka samu mutum ma Freemasonic, ƙungiyar ɗan mutum shaida a ranar zuwa wurin su. To irin wannan duk wanda yake mushrika ce, ka hidda ba Yahudawa da Nasara ko Jews da Christians da su ne. To duk wanda ba su ba, ko wani addini take ba musulunci ba, in ma wai tana jin musulma ce amma tana abin da yake shirka, to wurin boka ne zuwa mai ta kai magani ta kai ta mallaka miji, magani ta kai maniyanta a kira mata wanda take so ta aura, magani ta ka bida mijinta ya son ɗiyanta banda ɗiyan abokan zamanta, magani aka yi mata don ta yi kuɗi, kaza kaza. Wayannan duk ba aure su, mushrikai ba aure su. Ko tare kake da ita, matsala ta samu. Kaga akwai wani sosai da su kuma su da dama mata da suka karatu ganin ma suke yi auren ma ba a yi sai da zuwa wurin boka. Ba ki samun miji iri wanda kike sosai, kin jira ki ba. In ma kin shiga gidan kuma wai ba ki zama, zama bai gane ki ba, shi ma sai an yi kafirci. An samu matsala. Duk asirin kin to miji kin gane shi ke matsala ta ci miki. Ba ki ga tsuntsu, ba ki ga taro shi Allah da mutum kuma Allah. Addinin ki kin kekkece shi, kin yi mai guntu, kin kakkare addinin ki 14, 12. Kin shirya aljanna ki. Matsala ta samu. Allah ya sani. To ɗalibai, karatun da muke masu wanda muke karatu na sa'i su bahi, in ba manta ba, wannan magana mace mushrika mai magana ce yaya an na ce a'a, ita mutum yana iya zama da ita, haramci haramun ne ya aure ta, amma aure na lalacewa ko bai lalacewa? Na ce bai lalacewa, yana lalacewa, shi ne a'a, shi ne ayar Bakara 231: wala tankihu mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Ni magana da ɗalibai ga gudanar tare da gudanar wani guda bai. To shi ko gudan kamin mu tashi shi Allah da ya gane na masa sai ya ce a shi ya gane abin da ake yi ba haka ba ne. Wani lokacin mutum ya yi karatu yana tsayi kan kaza, to mutum na iya samun confuse. To shi malam abu bayan mun kare karatu ya zo ya ce me shi yana ganin kaza kaza. Na ce ma ai yanzu an gane magana. Ka je dai ka nazarto ka binciko mana. Ka wai nazari abin da kake da shi ko ka tambayi an sai ka yi magana. Ya ce ai shi abin da ya sa don kaza. Na ce ai magana ta kare. Sai ce ya sani. Na ce to ni sai na kare da karatu. Yana wani ya samu confuse. Haka idan ya samu confuse. Mushrika mace ba a aurenta, amma in ta musulunta ta fita kalmar shahada ana aure. Kana tare da mace daga ran da ka gano hulɗa ta kai da bokaye, an tashi. An kare. Mai ta kika yi? Mai tawa?
Don ki ci shinkafa ko ba su matsala. Shi ke nan kare aure ya lalace. Ko kina so na, ina son ki, to yanzu dai sai ki sake furta kalmar shahada, ki dawo musulunci, sannan in zo in yi bid'a. Sannan a bani a yanka sadaki a ɗora aure, sai mu dawo aure fresh. Mun gane abin sosai? Kaga shi ma haramci ne na mi dan lokaci. Iyaye mata na kiyaye. Mama, anti babba kina ji? Anti karama a kiyaye. Wallahi matsala ce. Mun karanta nan kuma sabon karatu ne, mujaddadi ya faɗa cikin Nurul Albab. Ya ce magani da aka zuwa a bida wai ma ne bi magani don wacce ta so shi. Malam, ka san kahiri ba ne. Ko da ta so ka in ya tunubu ka wasu ta aure ka ta kwaso ma duk bila ta kawo. Kai dai you are strong. Kai da Allah a wannan aljanna an kai daɗin nan da ka ji da ita aljanna ka ji. Anti babbakin jiya ko wallahi ba a magani. A ce a kore kishi.